Ta ƙoli, yana da wato ake da dama wanda manzo Allah shi imaninsa. Akwai manzo Allah mana cewa wanda ke ji Qur'ani kamar yadda an kasa shi ya sauke shiga bakin Ibn Mas'ud, kuma wani lokaci ya hau itaciya zai ɗebo manzon Allah asawaki. Da yake Ibn Mas'ud mutum ne wanda ke mai ƙaramin jiki kamar wada, to sai ya zama lokacin da hau wannan itaciya ƙaurinsa ya yayi, sai ƙaurinsa 'yan ƙanana ƙanana, sai ga ƙasa sai an kake ce ana dariya saboda ƙaurin shi 'yan cito cito. Sai manzo Allah ya ce musu, me kuke ma dariya? Ƙaurin Ibn Mas'ud, na rantse da girman Allah, sun fi dutsen Uhud nauyi wajen Allah. Wato ƙaurin sa ma fi dutsen Uhud nauyi a cikin mizani wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan sahabi ne mai daraja ƙwaran da gaske. Don haka gaskiya in ma na faɗi haka tuntuɓe baki ne, ba ina nufin shi ya faɗi magana ba, amma dai da ya ji magana shi ne ya ga manzo Allah wani ma kuke fa.
Kana kun ka ci kuran nan.
To.
Shi Ibn Mas'ud shi ya je ci ga abin da
To yau, to inda to yau to a taƙaice da yanzu ina ganin wannan shi dai in dai kamar ya ji ba daidai ba, to wannan shine. To haka nan ina nufin shi Ibn Mas'ud lokacin da ya ji wannan munafiki ya faɗi wannan magana, to shine don wato Imam Yahya an-Nawawi ya ma kawo shi ne a cikin Riyadus Salihina ko cikin Kitabul Azkar ya kawo shi, inda yake kawo hal irin magana da yake halarta ka je ka isa da ita ba annamimanci ba ne. Ya kawo irin wato sai kawo irin wannan misalin mutumin da ya suka game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Ibn Mas'ud ya ji wannan magana, sai Ibn Mas'ud ya ce wallahi sai na gaya wa manzon Allah wannan maganar. To shine Ibn Mas'ud ya je ga manzon Allah ga abunda wani ya ce a rabon nan da kai, ya rantsuwa da Allah cewa rabo ne wanda ba a nufin Allah da shi, ba ya adalci ba. Sai manzo Allah ce kai tun shi dan idan Allah da manzo su yi adalci ba zai adalci? Ni dai na raba ne gwargwado da Allah ta'ala ce ayi. To idan Allah mahalicci da ni manzon Allah ba mu yi adalci ba zai adalci? To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana ta yi masa zafi kwaran da gaske. To amma sai ya ce Allah jikan dan uwan Musa, an cutar da shi cuta mai yawa, an cutar da shi da abin da fiye ya haƙuri. Sai manzo Allah ya ɗauki darasi daga nan Musa, sai ya haƙuri kawai saki magana ta wuce da sauransu. Don haka dai Ibn Mas'ud shine ya je ga manzo Allah an faɗi wannan magana, ba shine ya faɗa manzo Allah wannan magana ba. Wannan kusan shine abin da za mu ce, domin su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato matsayin su aqida ce ta musulunci. Janibin sahabban manzo Allah aqida ce ta musulunci. Duk wanda ya tuhumar ba za ka taɓa ɗauko abinda munafukai suke ka ce sahabbai ba. A sahabi daban, munafiki ba. Munafiki sunan shi munafiki, yana da munafurci ne a ɓoye imani amma kafirci, yana bayyana imani amma kafirci a cikin zuciyarsa don tsoro ko don wani abu. Kuma Allah ya taɓa din sifofinsu da halarsu, Allah ya surata su, ya yi bayanai nasu. Saboda haka munafukai daban, sahabban manzo daban, ko da ko suke sun shige ciki, amma kuma an san su, kuma Allah ya fallashe su. Kuma su sahabbai akwai Ibnu Huzaifa ibn Yamani wanda manzo Allah ya san da shi ɗaya ɗaya duk ya san su da sauransu. Don haka nan wato amma su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya shakka imanin su kafiri ne. Duk wanda ya shakka imanin sahabban manzo Allah kafiri ne, domin ya shakka abin da Allah ya yarda da shi. Allah na ce ma duniya gaba, Allah na ga ma duniya, fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan mutanen Yahudu da Nasara duk duniya idan sun yi imani da kwatankwacin abin da kun kai imani da su, sun shirya. Wato Allah ya yarda da imanin sahabbai da Allah da imanin sahabbai da manzon Allah. Sai Allah ce idan mutane suka yi imani irin imanin sahabbai sun shirya. Allah ta'ala ya san akwai wasu shaidanun da ba za su yarda cewa Muhammadu Rasulullah ba, za su ce ba manzon Allah ba ne, za su kareta. Allah ya san haka. Don haka Allah ta'ala zai shaida shi ya ce shi ya shaida cewa Muhammadu manzon Allah ne. Amma sai Allah bai takaita akan Muhammad ba sallallahu alaihi shi kadai, saboda Allah ya san za a yi wasu shaidanu ta kadarai a ƙarshen zamani wanda za su riƙa kushe sahabbai, suna tuhumar sahabbai da Da wato huma ta rashin imani da ƙarya da rashin yadda su a matsayin muminai. To don Allah ta'ala ya wato ainihin ƙaryata su, ya tabbatar da gaskiyar imanin sahabbai, sai Allah ya haɗa manzon Allah da sahabban manzon Allah, Allah ya ba su shaida gaba ɗaya. Allah ce wakafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah wallazina hu ashida al-kufaru hama bainahum, har zuwa ƙarshen aya. A ce Allah ce Allah ya isa dan shaida, Allah shaida ne akan cewa Muhammadu manzon Allah ne, Allah kuma shaida ne akan cewa sahabban manzon Allah mu'minai ne. Daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama adillai ne, Muhammadu manzon Allah ne, na tare da shi mu'minai ne, sun gaskata Allah, sun zaɓe shi, sun yi jihadi don su siddiƙai ne. Son su alamar imani ce, ƙin su haƙiƙa kafirci ne. Don haka nan gaskiya mu gare mu sahabbai wato ainihin no-go area ne, ba a taɓa su, ko taɓa su ya kafirta. Amma in ya zama kuskure wanda za su yi na gaskiya ko wani abu, wannan kuma aballahu ismata illa li anbiyahi, ba ma'asumi idan ba manzanni Allah ba. Cikin sahabbai Muhammadu Rasulullah shi kaɗai ne ma'asumi, amma ta yiwu wani sahabi ko mi girman shi ko na ƙasa ya kuskure na aiki ko na magana, domin isma kam sai dai annabawa. To amma ko kuskure ce sahabbai sun yi, to ba da bakinka mai wari za mu yadda da wannan ba, sai mun bi ƙasa, mun tafi, mun tafi, mun samu har asali an samo magabata sun ce wannan abu na sahabi mai kuskure ne, to sannan ba mai da kuskure ne. Amma ba yanzu wani ne ya hau wato kujera ba ya yi kacewa sahabbai sun yi kuskure ko sun yi kaza ko bai kasa sai mu saurare shi ba. Ina fata an fahimta. Ko da kuskure da muka ce muna da sahabbai sun yi kuskure, to sai fa wanda ya isa ya ce sun yi kuskuren idan shi ya faɗa kuskuren wan kenan. Saboda kan ra'ayi halin dai wannan tambihi nashi muna godiya, duk da ke alhamdulillah yan uwa sun ji sun ce tun farko ba haka muka faɗa ba, idan ma dai ya ji kamar haka din, to ba haka din ba ne. To mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك، يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Na'am, wato ainihin idan ba ku manta ba, jiya mun kwana wato ainihin inda muke bayani game da wato ainihin Annabi Ibrahim, wanda Allah tabaraka ta'ala wato ainihin ya buga muna misali da shi, babban mutum, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Yahudawa ke tinkahon cewa su jikokin shi ne, don haka suna ganin wannan kaɗai ya isa ya ba su kima ko da ba su bi hanya Annabi Ibrahim ba. To mu musulmi ɗiyan Ibrahim ne alaihi salam. Allah tabaraka wa ta'ala ke gaya mana cewa kada duk wani ɗauki hankalinmu game da umarnin Allah, mu tsaya mu bi Allah, mu bi shari'ar Allah, duk aikin da Allah ɗora mana kar mu juya masa baya. To yanzu Allah ta'ala zai nuna mana Annabi Ibrahim Allah maɗaukakin sarki ya sa shi ya gina ɗaki, daga shi sai ɗanai. Ka duba ha girman ɗakin Ka'aba yanzu wanda hake gani ma har an rage shi. Wannan hijirin Ismail yana ciki, amma mutum guda ya dinga wannan aikin, kuma yana aikin da ƙasƙantar da kai ga Allah. Haka Allah ta'ala ke so mu yi. Duk abin da za mu yaki, mu ƙasƙantar da kai ga Allah, mu yi addu'a, mu nuna Allah ta'ala da ma da mu yi aikin shi ya karrama mu ne, kada mu ga girman mu, mu ga cewa mun yi wani ƙoƙari. Lalle mu zama musulmi muminai waɗanda in suna aiki suna girmama Allah, suna godiya ga Allah da har ya ba su dama su yi aikin Allah tabaraka wa ta'ala. Sai mu gama da addu'a. Sannan kuma kullum koyi da Annabi Ibrahim alaihi salam shine in ka gyaru, ka yi ƙoƙarin gyara al'umma, ka yi ƙoƙarin gyara zuriya kada kuma al'umma baki ɗaya. Wanda ke bai damu da gida ne ya gyaru ba, Annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba. Duk wanda ke gida ne bai kimtsu ba, duk wanda gida ne ke tahiya ba akan shari'a musulunci ba, da la dukhulul jannati ad-dayuf. Mara kishi wanda ake saba ma Allah, gidansa ke tafiya ba bisa ƙa'idar shari'a, bai damu ba, manzo Allah ce ba zai shiga aljanna ba. Dole sai mutum ya yi koyi da Annabi Ibrahim alaihi salam, ya gyaru, ya bi Allah, ya yi aikin Allah, ya sa gidansa a yi aikin Allah, sannan ya fata alheri ga dukkan musulmi. Wanda zai kawo ɓanna cikin musulmi, ai shari'a kan da musulmi. Duk wanda ya kawo abin saban Allah cikin musulmi don ya samu kuɗi, kayan maye ne, kayan shaye-shaye ne, kayan kallace-kallace ne masu ɓata zuriya, wannan maƙiyin al'umma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Duk abin zai ɓata al'umma sai kai koyi da Annabi Ibrahim, kai yaƙi da wannan abin, ka zan ba haƙauna te kana tausan kada al'umma ta lalace. Duk shine Allah ta'ala zai kawo mana abin da za mu ji wato ana. To Allah tabaraka ta'ala wato yake cewa wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'id min al-baiti. Ka tuna, ka tuna ya Rasulullahi, kuma ka ambata ma al'ummaka lokacin da Annabi Ibrahim yake ɗaukaka foundation na ɗakin Ka'aba. Wato a nan Allah ta'ala ya koro, ya aiko wani iska, iskan ya zo ya kore ƙasa, ya gwada ma Annabi Ibrahim bakin asasin ɗakin Ka'aba. Allah ce to ya za gini. Annabi Ibrahim ya ginin duci, duci da laka. Annabi Ibrahim wato ne yana wannan aiki. To shine Allah ta'ala ke cewa to ka tuna sadda Allah ta sanna Annabi Ibrahim yake yin wannan aikin domin Allah. Don haka nan kyawun lahiya ayi aiki domin Allah. Amma ga lahiya mutum bai aikin Allah ba, da ya tashi sai aikin banza, sai shirita, sai zama wurin banza, sauransu. Lahiya ta tasgaro, ta tikas, an yi hasara ta sauransu. Lafiya a aikin Allah, a nazarci Qur'ani, a je wajen sulhi, a je wajen da'awa, a je wajen kaza, a je wajen kaza. Ka sa lafiyar da Allah ba ka yi aikin Allah tabaraka wa ta'ala. Haka Annabi Ibrahim yana aiki, ya kwaba ƙasa, ya babbako duci, ya ɗauka ɗana ya miƙa mai, suna yi ma Allah ta'ala aiki. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min baiti. Allah ta'ala ke cewa ka ambaci, ka tuna lokacin da Ibrahim yake ɗaukaka asasin ɗakin Ka'aba. Wa raf'uha albina'u, gini ake nufi, alaiha akanta, aul jidaru, ko kuma aza bangaye alaiha. Ai saqatil bina'u, fa inna kullu saqin qa'idatun lima yudau alaihi, wa raf'uha bina'uha. Wato duka dai Shehu Abdullahi Gwandu ya mana ma'anan wa yarfa'u dai, wato yake ɗora gini akan wannan wato wani asasi na Ka'aba. Wa Isma'il, tare da wato ɗansa Isma'il, adafun ala Ibrahim, wa huwa yanawiluhu hijarata. Shi Isma'il yana miƙa ma mahaifinsa duwar watsu wanda sun kamar bulo ɗin da ake ginin Ka'aba da shi. Na'am. Au yubniyani fi ɗarfai, ko kuma kowane shi ke ɗauko abin dutsi ya aza, wato wancan na ga wanga bango, wannan bango, kowa jawo a gama sana a sake ɗora wani, ko yana mimaka masa, ko kuma tare suke yin wato ainihin wannan alatta au alatta nawubi, ko kuma idan wannan ya yi ya gaji sai ya miƙa ma wannan, wato idan wannan na miƙa bulo, wannan na gina, wani lokaci kuma ya zan wannan shi ke gina, wannan na miƙa wato ainihin bulo. Da shi da wato wani ɗansa Ismail, su biyu wato suna wato gina ma Allah subhanahu wataala wannan ɗaki. Ya kula ni suna cewa rabbana taqabbal minna, ya Ubangijinmu. Ka diba ga yadda suka wato suka raba kansu ga mai girma Allah subhanahu wataala, da kuma suna na Rabbu, mahalicci, wato ana mai ciyarwa, mai shayarwa, mai ba da dama, ya mahalicinmu Ubangijinmu wanda ya ba mu wannan dama, taqabbal minna, Allah ka karɓi wannan aiki namu. Don haka nan kullum mumini ba shine mai cika baki da alfahari ba. Da kaji mutum na cika baki na alfahari da aikin addini, inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah ba ya san duk mai takama mai alfahari ta baki. Malam, abunda duk kai wato wani Allah baka iko. Don haka nan ka koma da godiya ga Allah tabaraka ta'ala. To mutane yau, don haka za ga wato ana a cikin littafin Imam Suyuti na Al-Kashfu wa Tabdini fi Gururin Nasi Ajma'in, in ka zo za ka sha mamaki inda ya ce kowa an bai hatara ba, ko malami in bai hatara ba halaka zai yi. Ƙwarar da gaske riƙa mutum shi malami ne ya haiwa wanda ba malami ba. Don haka nan ko kasuwa shiga, son ya kai a yi mashi abin da ba a yi ma kowa, son ya kai a yi abin da ba a yi ma kowa, ya gyara rawani, ya ɗaga tasbaha, ya menene shi ga na Allah ya zo a bashi ko kamar kyauta ko a mai sauƙi ko kuma a jayi a bashi wuri da sauransu. Malam, malanta ana bauta malam da ne ba wanka ka ce kana da mutane ko ce kar makallahu ko a ce ma babban limamin kaza ko menene menene. In malanta ta koma haka nan, wallahi mutum ya halaka. Allah baya karɓar aikin mutum sai aikin da adda ikhlasi, shine aikin da ba a nuhin komi, ba a nuhin kowa sai Allah tabaraka wa ta'ala. To mutane da dama yau da mutum ya dan samu dama ya yi karatu ko ya menene, ko Allah ya mashi muwafaka ga riƙe wasu azkar, ko Allah ya mashi muwafaka ga tsaye da wata sunna ta manzon Allah, sai ya dinga tinkaho yana gun gaba da ita, kamar dai yana ma Allah kirarin cewa gashi yayi ya sauran da ba su yi ba. Alhali duk wani aiki na Allah idan ka yi, za ka kaskantar da kai, kana tsoron ko Allah ya ansa ko Allah bai ansa ba. Ko da sallah ana karewa sai a ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sallah fa ba hausa ba Allah ba, ba kiɗa ba rawa ba, ba mai kai ba, ba waƙa ba, kabbar bari na sallah, amma ana gama sallah istighfari ake fara yi domin Allah ta'ala ya karɓa kusurin da ke ciki. Amma yau mutane za a ga alfahari da kankan ba da cika baki suka yi da duk wata dama da Allah ya ba su na wani aiki na addini, sai mutum ya rena wanda ba sa wannan. To wannan kaga ba sunna Annabi Ibrahim alaihi salam ba. Su sun zo suna aikin kware, sun wahala, amma ko suna kaskan da kai, suna roƙon Allah sa Allah ya karɓa. Rabbana taqabbal minna, Allah tabaraka wa ta'ala ka karɓi wannan aiki namu, bina'ana wannan gina muke yi, Allah ka karɓa, innaka antas sami'u, Allah kai an mai ji. Allah kana da siffa wadda cikin rahamanka Allah muna roƙon ka asa, Allah kai an mai ji, Allah kana ji kana gani, innaka sami'u as-sami'u, Allah kai an ji, Allah ka ji abin da muka faɗi, mu yi alfahari ba, ba mu kankan ba, ka ji muna roƙonka ne, kai mai ji ne ga abin da muka yi addu'a. Al'alimu, Allah kai masani ne da abin da zukata mu suka kunsa. Allah ka ji abin da muka faɗa na ka karɓa, Allah ka ga ikhlasin mu, don kai kada muke wani aikin. Waɗannan abubuwa da muka haɗa guda biyu na abin da muke faɗi da ikhlasin mu da ka sani, Allah muna kwaɗayi ka karɓi wannan aikin namu. Kaga sun gama abubuwa guda biyu kenan ko? Saboda Allah mai ji ne, jin shi ya ji abin sun ka faɗi, Allah masani ne, sanin su sanin Allah ya san ikhlasin su. To Allah tabaraka ta'ala ka karɓa mana wannan aiki a cikin rahamarka. Rabbana, suka ce ya ubangijin mu Allah. Kaga sun sake mai da kira gare shi, tunda dama da kai aikin Allah maza kai tawassuli da shi ka roki Allah wani abu. Sun yi aikin Allah, don haka suna son su yi tawassuli da wannan aiki na gini da ya hana. Yanzu kai maka kana aikin Allah ba kana azumi ba, tunda kana azumi aikin Allah ne, ka yi tawassuli da shi, kai ta roƙon abubuwa ga Allah tabaraka ta'ala, domin dama azumi muhallin addu'a ne. Don haka Allah ya kawo aya guda tsakani ta addu'a, wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib, ana magana azumi. Saboda menene? Duk aikin ƙwarai za ka yi tawassuli shi, kai ta addu'a kana roƙon Allah. Don haka su yi tawassuli da wannan aikin nasu, Allah tabaraka ta'ala ka karɓi wannan aiki na gini namu. Sannan kuma wato ainihin waj'alna muslimaini laka, Allah tabaraka ta'ala ka sanya mu musulmi. Su musulmi ne, musulmi ne amma annabawa. To kuma ga sun roki Allah ya sanya su zama musulmi, su zama musulmi ne kenan. Shine abin da ga muku nan nace wanda suke cewa wai su wai suna gyaran wai hadisan manzo Allah, wai saboda wasu arna na ɗaukar wannan hadisan suna bata addinin musulunci. Ya ce ƙarya kuke yi, da ku da su ma na huku guda, batanci ne kawai. Arna ba gashi suna cewa mu musulmi ba bisa shari'a muke ba, tunda kullum muna cewa ihdinas siratal mustaqim, muna roƙo Allah ya shirye da mu. Har wani ma fasto ya ce to Allah sa ku zama kiristoci domin ku shirya.
Tunda kuma ba ku aminta da kunnan kun ka tsaya ba, tunda kullun kuna cewa ihdina siratal mustaqim, Allah ka shirye da mu. Kace kaji wanda bai san Allah, bai san addini, bai ma san larabcin ba. Ai wannan ana kiranta wato an du'a tabatin. Allah, mu musulmi ne, ka tabbatar da mu akan musulunci. Wannan addu'a ta ihdinas siratal mustaqim shi take nuhi. Kai kuma za ka ce wai sun ƙoƙarin wai ɗauka wani hadisi, wai sun soki musulunci ko sun soki manzon Allah, don haka nan hadisan nan suna da matsala, ba gaskiya ba ne, a cire su. To sai ka zo ka cire wannan aya cikin Fatiha, tunda sun ce an ce ihdinas siratal mustaqim wai ana neman shari'a ne, ba a shari'a ba. Mutum wannan ƙarya ce. Ana neman tabbata ne akan shari'a da Allah bayar. Ihdinas siratal mustaqim, Allah ka tabbatar da shari'ar mu akan tafarkin nan madaidaici, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tafarkin musulunci wanda muke akan shi. To ga Annabi Ibrahim ma yana aiki da shi da ɗansa cikin addu'a su, waj'alna muslimaini laka, Allah ka sanya mu kasance musulmi masu miƙa wuya gare ka, ma'ana ka tabbatar da mu akan musulunci. Wato musulunci abu ne mai kima, mai daraja. Wato wanda don Allah ba musulunci bai san kiman musulunci ba, wannan yayi hasara, ya zama shashasha, ya zama wanda bai san ciwon kansa ba. Ka diba ga irin daraja Annabi Yusuf alaihi salam, mai girma dan mai girma, mai daraja dan mai daraja, annabin Allah dan annabin Allah, jikan annabin Allah, kama kunna annabin Allah, Annabi Yusuf alaihi salam. Duk darajar da Allah ba shi, amma me yake cewa? Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah ka karɓi rayuwata ina musulmi. To kaga duk wanda ya san ciwon kansa zai zama addu'a tai shine tabbata akan musulunci da shari'ar musulunci da koyarwa musulunci. Don haka nan kaga suke roƙo Allah tabaraka ta'ala, waj'alna muslimin laka, Allah ka sanya mu mu zama musulmi mun qadina, masu da'a gare ka, masu bin shari'a ka ko ina, mukhlasaini munqadaini mukhlisaini, masu jawuwa zuwa gare ka don kai ba da umarni mu bi, ko masu ikhlasi, masu domin ka laka gare ka. Waj'al min dhurriyyatana ummatan muslimatan laka. Sannan kuma Allah ka sanya min dinga ana cewa litta'ayin aw littabi'in. Akwai min litta'ayin na ayyana abin da ake nuhi, akwai kuma min littabi'in na faɗin sashi. Wato tunda can Allah ya gaya ma Annabi Ibrahim cewa sai dai ya haƙuri kawai, amma cikin zuriyarsa sai fa an samu azzaluman da za su kafirce ma Allah. To shi ku sanin wannan sai zan za su yi addu'a suna la'akari da wannan abin da Allah ta'ala ya faɗa musu. Wato Allah ta'ala ka sanya zuriyar mu ta kasance al'umma musulma. Malam, kai ƙoƙarin kai ma gidanka addu'a, ka sanya zuriya ta kasance al'umma musulma mai miƙa wuya. Duk wani ɗa da aka haihuwa, namiji da mace, a roƙi Allah ya sa ya zama mai amfanin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don in haihuwa ta yi barkwanci, in an kai rashin sa'a, sai a haihuwa ɗa wanda ya cuci al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muƙamin da Allah ya bashi, ko kuma da ƙarfin da Allah ta'ala ya bashi, ko kuma ta dama da Allah ya bashi. Wani ya zama macuci, wani ya zama fasiki, wani ya zama azzalumi, wani ya zama ɗan fashi da makami. Kaga haihuwa ta yi barkwanci. Don haka ake son a yawaita addu'a ƙwarar da gaske. Na daga addu'a bayan Allah na ƙwarai, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. A roƙi iyanmu su kasance na tsawa idanu, wato su kasance da ido, ko kuma su kasance horin cikin zuciya, shine ma'anar qurrata ayunin. Da larabci ayunu ake faɗi, mu kuma da Hausa sai mu ce daɗin zuciya. Su kasance mana masu faranta zuciya. Babu farin ciki kamar da kaga da kai da ɗanka da kai ɗiyarka kuna bisa tafarkin Ubangiji subhanahu wataala, ba mai saba ma Allah tabaraka wataala, ya kasance musulmi ingantacce. To kaga wannan duk koyi ne ake son mu ɗauke daga da shi daga Annabi Ibrahim alaihi salam, mu yi addu'a ga kanmu. Kaga sun fara da kansu. Allah ka sa mu kasance cikakkun musulmi masu biya da gare ka, wa min dhurriyyatina. Sannan kuma Allah tabaraka wataala ka sa ƴaƴanmu su kasance musulmi ummatan muslimatan laka, su kasance al'umma mai miƙa wuya gare ka. Khussa zuriya, an keɓanci wato zuriya, li'annahum idza salahu saluha bihim al'atba'u. Duk mabiya Duk inda an ka samu gidan kware sai ga gidaje sun tabbata, ko ba haka ba? Don haka ba san mutum guda sai bata unguwa, sai bata gari. An ce dan uwa dan wake guda ke bata miya da sauransu. Don haka nan kar a yi wasa da sabon Allah. Mutum guda yanzu ka bar ganin kana wai murna ɗaya ta lalace, ba ɗaya ka bace. Wallahi ka roƙi Allah, Allah shirye da ita. Ƙila ta ɓa ɗanka har a wuce da jikanka da jikan jikanka, wannan yarinya guda ta lalace duka. Ka bar ganin ɗan wani ya lalace kana dariya, in ka yi kuka, ka yi roƙo Allah ta'ala shirye da shi. Ƙarshen ta shi adalin lalacewa ɗanka da aikin da kai da ƙoƙarin da kai da ƙwazon da kai. Don haka nan bayan Allah suna ƙoƙarin ne a shirya al'umma ta shirya, ba su dare keta don ɗan wani ya lalace, domin haɗarin abun ba a san bakin zai tsaya ba, kila sai ya zo har gidanka ma ya lalace. Don haka nan haɗuwa ake gaba ɗaya ƙoƙarin gyarawa. Don haka nan kun ga Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suna addu'a cewa Allah ta'ala ka karɓa wannan aiki namu, Allah ta'ala ka sa mu zan musulmi masu ikhlasi, masu biyayya gare ka, Allah tabaraka ta'ala ka sa ‘ya'yanmu su zama shiryayyu, musulmi na gari, masu miƙa wuya gare ka. Wa arina manasikana, Allah ka nuna mana ayyukan ibadanmu. Ku duba ku gani kuma annabawa ne na Allah, amma abin suke roƙo ilimi. Allah ka gwada mu ne da zan bauta maka. Kai zaka je kana bauta ma Allah da jahilci? Wallahu la yu'badu bil uquli bal qurbuhu bi shar'ihil manquli. Mai tafsirin nan da muke gaban mu yanzu, Shehu La Gwandu, shi cewa wal a cikin Dawul Musalli, wallahu la yu'badu bil uquli, Allah ba a bauta mai da tsaba hankali. Sau da zaman ka mutumin kirki mai natsuwa, wallahi zaman ka mutumin kirki mai natsuwa, in ba ka da ilimi, kila wannan kirkin da natsuwa za su kai ka hauta. Dana balle mutum ma fajiri ne tun harko ma, tun harko ka abu ya lalace. Abinda ake bauta ma Allah da shi a gane hanyar aljanna shine ilimi. Shine Abdullahi Gwandu ce wallahu la yu'badu bil uquli, Allah ba a bauta mai saboda tsaba hankali da tsuwa da kirki da mutunci, bal a ji wannan magana, qurbuhu, bauta ma Allah da samun yaddarsa, bi shar'ihil manquli, yana samuwa ne kadai da shari'ar shi wadda an ka cirato daga littafai da Qur'ani da hadisai da littafan musulunci. Ina fata an fahimta. Ku duba ga Annabi Ibrahim nan wurin suna roƙon Allah ya nuna musu yadda za a bauta ma Allah. Allah ka sauka mana hukunci, ka gwada mana yadda kake son a bi shari'a ka cikin kowane ɓangare. Kun ga muhimmancin ilimi? Wani abun darasi ne mai girma. Wa arina manasikana, Allah ka nuna mana shari'a ibadatina, shari'o'in wato ibadanmu duk ya zama ka samu bauta maka akan ilimi, au hajjina, ko ka gwada mana wato ana in mun gama ɗakin ga za mu yi hajji, kuma ka gwada mana za a yi wannan ibada ta aikin hajji. Duk da ai magana guda ce, Allah ka gwada mana. Don haka ba a bauta Allah da jahilci. Duk abin da aka yi, idan aka zo ana wani abu daidai daidai wa daida, ba sabo, ana yin shi yadda Allah ya ce, amma sai an haƙi ci gaba neman ilimi, an haƙa kama bauta ma Allah da jahilci, to kayan ajima sai bauta Allah ta koma sabon Allah. Shine abin da ya faru da Annabi Ibrahim ya zo ya koyar da aikin hajji da ilimi, ana ta yi, ana ta yi, saboda daɗewar da an kai ba sake aiko manzo ba wannan, tun daga Annabi Ismail ba sake aiko manzo ba a Makka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kusan shekara 2000 duk aikin hajji sai da koma batsaltsale, ya koma jahilci, ya koma shirka. Ko talbiya sai da an kai mai da ta shirka, ɗawafi ya koma shirka, Safa da Marwa ta koma shirka, in an je Arfa shirka, in an dawo Muzdalifa shirka, ko ina shirka. Amma kuma ibada da take da ko da shirka ta ba tauhidi aka ko da ita, amma saboda rashin aiko ilimi wurin sai da komai lalace koma jahilci. To ko yanzu haka nan duk abin da aka yi da jahilci, ko na Allah ne, sai ya koma sabon Allah. In ana aikin Allah da jahilci sai ya koma sabon Allah. Haka nan in ana sabon Allah amma da ilimi, ana sabon Allah amma ana sa ilimi cikin sabon nan, ana sabon Allah ilimi na shiga, a ji tsoron Allah, a karantawa, to wannan sabon Allah daga ƙarshe sai ya koma bauta Allah, sai an bar shi an koma zuwa ga bauta Allah. Don haka nan duk inda an ka cire ilimi barna ta zo. Ana bauta Allah da jahilci sai bauta Allah ta koma sabon Allah. In ana sabon Allah da ilimi, daga ƙarshe sai sabon Allah na ya koma Bauta Allah, wato sai an bari kidan kuma za ga abin da sauransu. Don haka nan tun farko Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da suke wannan aiki suka roki Allah cewa wa arina manasikana, Allah tabarakta wa ta'alaita, ka nuna mana wato an shar'o'in ibadar mu, wa tub alaina, Allah ka karɓi tuban mu. Wato wai Allah tabaraka wa ta'ala, idan mun saba ma Allah muna neman ka yafe mana. Wato mutumin kirki kullum bai jin cewa shi ba mai saban Allah ba ne. Yanzu duk wanda ta shi na Allah ne, to shi ba na Allah ba ne. Idan dai Annabi Ibrahim, kakan annabawa, kakan manzon Allah, wanda shi annabi yana tinkaho yana alfahari ta shi jikan Annabi Ibrahim ne, yana cewa na je sama da Allah ya kira ni sama ta shida na kakana Ibrahim. Kun san wanda kuna san in faɗa muku wanda kowa kama da shi? Ibrahim kakana. Kuna son in gaya muku cikin mutane wanda kowa kama da shi? Bala ya rasula, muna so. Ya ce sahibukum, shine mai magana yanzu. Ya ce ni da nake magana ni ne kowa kama da Annabi Ibrahim alaihi salam. Amma kakan manzon Allah na cewa Allah ka karɓi tuban mu, Allah mun tuba. Sannan wani ya zo cewa shi ba mai sabo ba ne, shi ba mai laifi ba ne da sauransu. Ai shi shaidani ne kawai. Duk wanda ke ganin cewa shi wato ainihin wani holi ne, wani ɗahiran muɗahiran ne gaban Allah tabaraka ta'ala, wani shaidani ne mudannasan mai ƙazanta. Amma bayan Allah kullum za a ji cewa wato ainihin su suna neman Allah ya karɓe su, Allah ya yi masu. Wa tub alaina, Allah tabaraka ta'ala, ka karɓi wato ainihin tuban mu, innaka anta tawwab, Allah ya mai karɓa tuba, Allah kai kaɗai ne yake yahe zunubai. Ba kamar 'yan coci ba na abin da Protestant da 'yan abin nan, wanda su lokacin 'yan coci duk in ka sabo aka zo ne ka biya fada-fada kuɗi sai a yahi maka. To kaga wannan bata shigo musulunci ba. A musulunci kai ne zaka ci ka daga wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, kai zaka ce astaghfirullah, Allah ce na yafi maka. Ba wani fada ba da ce Allah ya yi maka sana Allah ta'ala ya yi maka. Wato ainihin wato alaina, Allah karɓi tuban mu, innaka anta tawwabu, Allah kai ne mai karɓi tuba, rahim, Allah kai ne mai jinkai, liman taba, ga wanda tuba, sa'alahu taubata, sun roki Allah karɓi tuba su, ma'a ismatihima, tare cewa su masu ne ba sa ban Allah, tawadu'an, don kaskantar da kai ga Allah, wa ta'liman lidurriyatihima, domin kuma su sanar da zuriyarsu. Mu kenan ce ku yi tawalu, ku tuba ga Allah, ku kaskantar da kai, kada wani ya ji cewa shi wani abu ne ga Allah, kowa ce shi ba komai ba ne gaban Allah, sai Allah mai da kai wani abu. Amma man tawadu lillahi rafa'ahu Allah, wa man ta'azama ko kuma takabbara adallahu Allah. Wanda ya ce shi wani abu ne ɗaukan, sai Allah ta'ala ya kaskanta shi. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan, kaji kuma har yanzu dai addu'a suna aiki suna ta addu'o'i. Rabbana, suka ce ya ubangijin mu Allah, wa ba'ath fihim rasulan, wato ka aiko manzo a cikin wa zuriyar mu. Ba sun roki Allah ya sa daga cikin zuriyar su ba samu ummatan muslimatan lak ba, al'umma musulma ta gari mai miƙa wuya ga Allah, to Allah kuma ka aiko manzo a cikinsu, wato ka aiko wani manzo na musamman daga cikinsu, fil ummatil muslima, wato al'umma musulmai, au Ahlul Baiti, ko kuma cikin wannan gidan, wa humul Quraish, su ne qurayshawa. Rasulan minhum, ka aiko wani manzo daga cikinsu, min anfusihim, daga kansu. Wa qad ajaba Allahu du'aahu, Allah ya karɓa du'a Annabi Ibrahim da amin din ɗansa Ismail, bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Qurayshawa. To kaga shi Allah ya kai addu'a sai a wato ainihin ba Allah shi ka ansa sai da ga dama. Duk wanda ya ce yayi addu'a wai Allah bai ansa ba, Allah zai hushe ce ba za a ansa ba.
Subhanallah.
Amma duk wanda ya addu'a ya ba Allah, Allah zai ansa addu'a shi.
Masha Allah.
Duk wanda ya roki Allah, Allah zai karɓa mashi. Sai in ya roki Allah saban Allah ko abin da bai dace ba, ko kuma ya yi ma Allah gaugawa, ya ce to shi dai abu ga addu'a ga da ya yi, ya ce to mu dai abu ai ba a ce komai dai, addu'a ga dai mun yi haka ya ciwo, amma dai abu bala'in ga ba sauƙi, addu'a kai makaruwa kai, sai Allah ce to ba zan karɓa ba, ni ba man iko, tawalu aka mani, ni ina karɓa addu'a ne sadda ni ga ya dace. Wata addu'a sadda kake son Allah ya karɓa ma, inda zai karɓa ma da ka halaka, sai Allah ya bari sai sadda abin zai amfane ka. Annabi Ibrahim ya yi addu'a, amma sai bayan shekara 2000 Allah ya karɓa, sai bayan shekara 2000 Allah ya aiko Annabi Muhammad, kuma shi ne sun karɓa aiko.
wannan wurin inda suka gina wannan ɗakin, a cikin wannan al'ummar ta samu, amma manzon sai bayan shekara 2000 Allah ya aiko shi. To kai zaka ce kai ma Allah addu'a sai an samu ka yanzu yanzu, kaiwa? Lokacin da tura ta kai bango, Annabi Musa ya yi hushi, ya yi addu'a Allah halakar da Fir'auna da mabiyansa. Allah ce kad ujibat da'awtukuma. Yana addu'a, Musa na abin Haruna ce amin, Allah ce an karɓa. Amma sai bayan shekara 40 Allah halakar da Fir'auna din. Sai da ka shekara 40 wa. Sai da kanin wawa ne ke cewa ba karɓi addu'a ba. Akwai wanda ce Allah bai karɓi addu'a talakawa. Na san dan bai ga wata wuta ta sauko daga sama ta ƙone shi ba, shi yake jira kenan. Tunda shi duniya ɗaya sani. Ka sani ko tuni kai ma ka sani ko kai gawa ce ka tafiya, addu'a ta riga ta harbe ka. Abin da ake cewa to ainihin abin me ake cewa gudun harbe gawa nesa.
Gudun kai gawa nesa.
Ya shine ka sani ko mun addu'a ma ta talakawa ta riga ta daɗe da gama da kai. Lokaci ne wurin haɗo ne ba yi da kai ba, wai gaya maka Allah bai karɓa ba. Ka cuci talakawa, ka zalunci talakawa, sun ce Allah ya isa, wai kai kana jiran wai baka san wai sai in wuta ta sauko da ta ƙone ka sannan take yanke wai sai ka Allah karɓa addu'a. In ba jahilci ba da rashin sanin Ubangiji subhanahu wataala. Annabi Musa fa, annabin Allah, yana cikin ulul azmi min rusul, yayi addu'a amma sai bayan shekara 40 Allah karɓi addu'a. A cikin hadisai Isra'iliyat an ce ko shi Nuhu sai da ya addu'a ta Allah halakar da mutanen nan, ya ce Allah kada ya bar ɗaya da Allah halakar da su, tuna Allah ce ba a sake samun musulmi cikinsu. To shi ma an ce sai da aka shekara 40 kayan ya dufana. Don an ce ma iri an ka bashi na itace, an ka ce shuka iccen, in ya hito ya ta bashi ruwa, waɗannan itacen su ne sun ka girma bayan sun gawuta shekara 30, 35 har 40, nan ne ya samu katakon da wato an yayi jirgin ruwa ɗin da aka yi dufa na wato ne akan shi. Ba wai bai na ashetin Audu haha ba, yana ce Allah halakar da su da maraitar sa an ka halakar da su, ba haka abu yake ba. Don haka ita addu'a ana buƙatar idan mutum ya yi ta ya ƙasƙantar da kai ga Allah, kuma ya ji cewa lalle Allah ya amsa. Wata addu'a ranar kiyama za a baka ita, in ido sun rena fata, kana gani abu sai a kawo maka a ce ga addu'a da kai ka ce Allah ba haka za a baka gashi. Mutum ya ansa ce wai alhamdulillah. An ce babu wani bawa da za a kawo mashi addu'a da ya so a bashi duniya ba a bashi ba, an ka bashi ta ranar kiyama. Fa babu wani bawa, Tirmizi ya roci hadisin, face sai ya roƙe na ma ce duk addu'o'in da ya ba a kawo mai ko guda duniya ba, duba yanke sai lahira an ka bashi. Amma kai ka addu'a yanzu kana ganin wato an ce maka in Allah na karɓar addu'a wanda ya addu'a, sai ya ga to ani na bai karɓa ba, wa faɗa ma bai karɓa ba, yaushe an ka yayi maka hijabi ya ga ba karɓa ba. Allah na ba da komi ne tunda shi Hakim ne sai da dace. Don haka ga su da suka yi wannan addu'o'i nasu na ga kansu, suka yi addu'a ga samun zuriya, Allah ta'ala ka gwada muna wato yadda za mu bauta maka, shari'o'inka mu fahimce su. Allah ka yafe mana ko da mun yi kuskure a cikin aiwatar da wani abu na shari'arka. Suka yi ma Allah kirari cewa shi mai ji ne, shi mai gani ne, shi mai karɓar tuba ne, shi mai rahama ne. Allah ka aiko manzo a cikin zuriyar mu daga cikinsu. To shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi Annabi Muhammad sallallahu shine karɓar addu'a, kamar kala sallallahu kai da manzon Allah ya faɗa a hadisi wanda Imamu wato Hakim ya hatar shi a cikin Mustadrak, kuma sahihi ne, Tabarani ma ya roce shi, inda manzon Allah sallallahu alaihi cewa ana da'awatu abi Ibrahim, ana da'awatu abi Ibrahim, ke cewa ni karɓar addu'a babana Ibrahim ce. Wani lokaci ce kakana, wai ni aiko ni, aiko manzon Allah a Makka. Ana ya ce kun gani ni ɗin nan, to addu'a babana Ibrahim ce. Allah ya roƙi a aiko ni, shine an ka aiko ni wato ana anan. Wa bushra Isa, sannan kuma ni wato abin nan bushara ce ta Annabi Isa. Annabi Isa dama ya albishir wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'd ismuhu Ahmad. Ina albishir da manzo wanda zai zo bayana sunan shi Ahmad. Ya ce to ni ne. Ni karɓa addu'a babana Ibrahim ne, ni ne albishir ɗin da wato an Isa wato yayi wa ru'ya ummi, kuma ni ne mafarkin hasken nan da mahaifiyata wato ta gani. Wato ni ne hasken da mahaifiyata ta yi mafarki.
Wato shine manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. To kaga Allah ya karɓa addu'a Ibrahim kenan. Yatlu alaihim ayatika. To kaji manzon nan, wato ita addu'a tana son tafsil. Wajen addu'a ana son idinabi, yawaita kaza da kaza da kaza. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina wa taqabbal minna warda anna. Din Allah gahata muku duk ai magana guda ce ko? Amma ita addu'a tana son idinabi, wato mutum ya kaskanta da kai ga Allah, ya ta faɗa abu daban-daban daban, ko da ko abu guda ne. In Allah ya aiko manzo ba an gama ba? To amma manzon nan kuma yatlu alaihim ayatika, ya karanta masu ayoyinka. Ai da ma da Allah ya aiko manzo, ko da ba roƙe kanta ayoyi ba, me zai yi? Ayoyi zai karanta. Amma wajen addu'a ana son hatta wannan din mutum ya yawaita da faɗa haka nan. Yatlu alaihim ayatika, manzon nan ya karanta masu ayoyinka, shine alqur'ani. Kaga shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai zo ya karanta ma sahabbai alqur'ani, su ji qur'ani, su gani qur'ani, su gani lalle magana Allah ce. To daga kuma an karanta musu sai mi? A karanta maka abu kadai ya isa? Kai ma a koya maka ya, kai ma kai karanta wasu, ko ba haka ba? Ai ma shine abin da ƙoƙarin da malamai ke kenan. Wai ba malami kaɗai je yana karantawa ba, a shi malami yana son kowa ya karantawar. Ai kaga sun ka ce yallu alaihim ayatika, sai suka ce menene? Wa yu'allimuhumul kitaba. Bayan ya karanta masu, sannan kuma ya koyar da su shi wani littafin, wato an wanda ka saukar. Malam littafin talimi, Allah ji kanshi rahama ya saka mashi alkhairi, yake cewa ɗaya daga cikin abin da yasa da dama daga cikin ɗiyan malamai suke zama malamai saboda tausan malami. Shi malami bakin cikin shi ga wanda bai gane ba cikin almajiran shi. In ya bai gane har daɗi yake jawo gaba da shi. Shi malami duk taron ɗaliban sun yake kowa ya gane. To sai malam mai talimi ya ce irin wannan tausan na malamai, sai Allah ta'ala ya tausaya musu, su ma su zama malamai. Sai ga dama sai ka ji irin babban malami ga gari, sai ka ji kuɗin sha zama babban malami. Yanzu ga ba ga malam na zaura ba, ba sha babban malamin garin gaba. To malam awwalu ha, wai girma ne ka kiran da sun. Yanzu ga shi ma bana na ji shi ma shi abin ga Aminu shi zai tafsiri. To shi ma yana jin dan tangarɗa wasu abubuwa, sai ce Aminu shi ya tafsiri. Ai kaga shi dama ba so yake shi ya iya ba kadai, yana son jama'a su iya. To in nan tausayin sai Allah ta'ala shi kuma ya tausaya musu. Saboda haka kaga wato Annabi Ibrahim cikin addu'a suka ce yatlu alaihim ayata, wato ainin ya karanta, wato shi manzon ya karanta masu ayoyi, wato Allah ta'ala sauka mashi ne alqur'ani mai girma, wa yu'allimuhumul kitaba, kuma manzon nan ya sanar da su wannan littafi wanda an ka saukar, shine alqur'ani. Lokacin da an ka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Makka, ba wanda ya karatu da rubutu, mutum 17 kadai. Umar na cikin su radiyallahu anhu. Umar ya yi wannan rubutun na yaƙi da jahilci. Duk gidan Makka ta ba tsaye ta bini da ƙauye, mutum 17 kadai. Amma dalilin aiko manzon Allah fa, sai da zana bi wanda iya ba a samu ba, wai wanda bai iya ba, saboda karantawa da manzon Allah yi. Shi manzon Allah ne ya zo da ikira wa yu'allimuhum alkitaba. Dan haka al'umma abin tausayi ne yanzu barin karatu da mun kai wallahi. Mun san mu saurara ba mu san mu karanta. Yau diba ga mu al'umman musulmin sauka daga taken mu na al'ummatu iqra, mu ne al'umma iqra, kai karatu karatu kowa mutum wani shekara ta kare ko ahalari bai karancewa. Kai Qur'ani ma littafin Allah da sai Imamu Abu Hanifa ke sauka so 40 cikin watan Ramadana, wani ko shahi uku bai karancewa. Ga Turawa kullun karatu, mafi ƙarancin abin da kowane zai karanta a wata shine shahi 500, sabon abin da karanta mafi yawanci a wani. Amma al'umman muha mutum ya aza littafi ya hunhuna ya yi kura har ya ciccizge bai karanta komi ciki ba. Kuma yau al'ummar mu ba su karanta abu, ko fastin kai in kai dogon rubutu ba za a karanta ba, don al'umma ce mai kiuya ba ta karatu. Da yan saboda al'umma ta kuma jahila al'umma. A kudancin ƙasa lokacin kafin wannan social media, a kudancin ƙasa in kana son ka haɗo ta magana wadda kowa zai ji, ka rubuta ta ga jarida. In kana son a kudancin ƙasa Ka haɗu magana ba a ji ta ba, ka haɗi ga rediyo, don ba kowa damu da shi ba. Amma da ka ga jarida, saboda tsanin karatu duk za ta game. Mu kuma a arewacin ƙasa, idan kana son ka haɗu magana wadda kowa bai ji ba, rubuta ka jarida a bata nan, ba mai ji. Su kuma dama don 'yan saurare ne, ba 'yan ƙira'a ba. In kana son kowa ji, haɗu ga rediyo. To shi kan wani rediyo na yaka kwana na yaka tashi, ya gama da na gida, ya jawo na waje, ya gama da BBC da America da birnin Kwalam. Ganan Kwalam bai komi ba, dama ba abin zai yi. Tunda ba ka zama da sai ka zan ummatu ikira, kai karatu, kai karatu, kai sannan hake intaji. Ka zama mai ƙoƙarin karanta, bai ƙoƙarin saurara ba. Don haka na Allah tabaraka ta'ala, wato a nan wannan manzo da zaka aiko da littafi, ya karanta musu littafin su fahimce shi, wa yu'allimuhumul kitaba, sannan kuma ya sanar da su wannan littafin, su iya karanta shi, su iya rubuta shi, wal hikmata, sannan kuma ya koya masa hikima. Miyan hikima? Ita ce sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ya zo dunkule, sai manzon Allah ya mana bayani. In Allah ya ce aqimus sala, ku tsai da sallah, hikima sune bayanan manzon Allah, sai a gaya muna da ake sallama tun da yadda ake sallah, tun da kabbara harama har sallamewa, su iqama, su ruku'u, su menene, wanda Qur'ani bai mana wani tafsilin ba. To wannan shine in Allah ya ce aqimus salata wa atuz zakka, ku ba da zakka. Hikima shine hadisan manzon Allah, sai manzon Allah ya gaya mana zakkan nan, wato adadin gwargwadon abin da za a ba da da irin nau'in duke da ake badawa daga lokaci har lokacin da ake ba da zakka. Wannan shine wato ainihin hikima, wato ainihin bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ya sanar da su, wato alhikima kenan, ma fihi, wato ainihin abin da ya bayyana, ya sanar da su abin da ke cikin littafin nan, min ahkami, na hukumce hukumce, aw sunnati, Shehu Abdullahi Gwandu ce, ko kuma sunna ce hikima nan, wa yuzakkihim, sannan ya ba su tarbiyya. Ka gani ko malam, karatu ba tarbiyya bai yi ba, wani lokaci abin sai zama bai da amfani. Don haka nan ga karatu, sannan kuma wa yuzakkihim, manzon nan ya tarbiyyantar da su. Don haka nan kowane malami yana koyi ne da manzon Allah. Don haka nan kaga Shehu Abdullahi Gwandu mai wannan tafsirin a cikin Madakhal ya ce kaiton malamin da ya tara ɗalibai ya tsare amma bai ba su tarbiyya ba. Ya ce sadda almajirai suke gabanka, in za ka mutu yau cikin kabarinka duk sai Allah maka hisabi game da sallar su, kowannen su na sallah. In ba su sallah, kaitonka, ka saba mata farkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana koya ma mutane karatu, yana sanar da su sallah. In ka duba cikin wannan da ya Umar za ka gani Shehu Gwamnati gwada ce dan da Allah baka da almajirinka, ko kashi kada kada su yi ga hanya, don tarbiyya ce zaka ba su. Don idan mutum ya kashi ga hanya, jama'a za su ce Allah ya tsine, kuma Allah ya tsinewa yake yi. Sai da yan ƙaramin yaro ne, to shi alƙalami bai hawa kan shi, tsinuwa ba ta hawa kan shi. Sai dai Allah zai tsine ma wanda ya kamata hana shi bai hana shi ba. Shine uba ne ko uwa ta turo shi ga hanya, ko malamin shi wanda bai koya masa ba, ya zo yana ɓata wuraren mutane da sauransu. Cikin Lubabu Madakhal, Shehu Allah Gwandu ya wannan bayanin shi kowane malami ya tabbatar da ana sallah biyar a makarantar shi. In masallaci yaran suna da yawa za su iya ɓata masallaci, ya sa babban su ya ba su sallah nan cikin makaranta, amma sallah biyar. Don in aka koya ma yaro bai sallah, an koya mai rashin sallah, ko sallah ba dole bace, sai ya karatu ya girma ba ya sallah, shikenan. Wannan ma ba wata matsala bace. Ya ce kaga daga nan an koya mashi ɓanna kenan sauransu. Don wai zaki ma ku kalle ta gata nan. Duk maganar karatu sai in tarbiyya ta zo ke da tasiri. Da haka suka roƙi Allah, shi malamin manzo kenan mai karantawa, Allah ka sa ya karanta, in ya karanta kuma a gane. Don haka na hikima ta zo. Kada mutum ya zama ɗauke da abin da bai ma san abin da ke ɗauke da shi ba, kamar sai abin himari ya hamilu asfara. A'a, wal hikima ya mutum ya gane abin da aka da shi, wa yuzakkihim, sannan kuma ya tarbiyantar da su, kada a same su da ƙarya ko da hasada ko da abin da bai kamata ba ko da duk wani saba ma shari'a. Duk wannan addu'a ce suke yi. Yudahhiruhum, ya tsarkake su, mina shirki, daga shirka, wal ma'asi, da duk wani sabo. Innaka antal azizu, Allah kai amabuwayi, Allah ba mu roƙe ka abin da baka iyawa ba. Kaga na amma Allah kirari kenan. Aya ka san Allah kirari aka mai subhanahu wataala. In kana son kai addu'a Allah ya karɓa, to kai mashi kirari. In kai mai kirari, kai mai manzon salati.
To sai Allah an sha abin zaka roƙa. Amma in ka zo ka ba roƙo Allah kawai, kai ba kai ma Allah kirari ba, ba kai manzo Allah salati ba, sai Allah ya kawo da kai ya ƙyale ka, tunda baka san kanka baka san ciwon kanka ba, kuma baka da kunya. Bukata ka tahi kai ma Allah kirari mana. Ka ce Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan la ilaha illa Allah Allahu akbar. Kai sannan kai manzo Allah salati ko can kai shekaru da salatin, to sai Allah kalle ka. Don haka sun ka roki Allah sai sun kai mana kirari. To Allah ba mu roƙi Allah ba mu roƙi abin da baka ya ba. Allah muna roƙonka abin da mun ka roƙi ka. Allah innaka antal azizu. Allah kai amabuwayi mai komi mai kowa mai iya komi. Allah ta'ala ka roƙi a wannan addu'a tamu. Al-ghalibu, Allah kai amarin jayi, alladhi la yughlabu, wanda ba a rinjayar sa, alama yuridu, ga duk abin da ke nuhi. Al-hakimu, Allah kai amma hikima fi sun'ihi, ga aikinsa. Allah duk abin da kai akwai hikima. To Allah da wannan sunaye naka na al-azizu al-hakimu, Allah muna tawassuli da su. Allah ka karɓo wannan addu'a da mun kai ga kanmu da kuma wato zuriyarmu da wannan annabi da muke roƙo ka aiko a wannan wuri.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah ce ta kun ji Ibrahimu wanda nake son ku yi koyi da shi, haka nake son ku kasance. Wa mai yarghabu, kuma babu wanda ke kyama ya kau da kai an millati Ibrahim, ga barin bin addinin Ibrahim, yayi kama da Ibrahim, yayi koyi da Ibrahim, illa man safiha nafsahu, sai wanda bai san ciwon kanshi ba. Allah ya ga mana Ibrahim, Allah ce kuma babu wanda zai yi wato ya kau da kai yayi kyama ga barin bin addinin Ibrahim ko koyi da Ibrahim, ba wanda zai ƙin koyi da Ibrahim illa man safiha nafsahu, sai wanda bai san ciwon kansa ba. Wala qad istafainahu fid dunya, Allah ce haƙiƙa wallahi mun zaɓi Ibrahim a duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma shi a lahira yana cikin salihan bayi manya manya masu matsayi mai girma wajen Allah subhanahu wataala. Yana gana ana ci mana lokaci ya yi ne ya kamata mu tsaya, sai gobe mun dawo mu ci gaba.